Masu sauraron mu, barkanku da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kana kuma barkanku da ƙara kasancewa da wannan tasha take kawo muku labarai da ɗumi su. In wannan ne shigarka na farko gidan wannan tasha mai albarka, wato AMD TV Hausa, ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarurrukan mu daban-daban ingantattu har suke zuwa gare ku da zarar mun ɗora. To a nan Kanon Dabo dai 'yan daba sun tada hargitsi bisa sarautar jihar Kano. Kana a wani gefen kuma, idan kuna tare da mu, za mu kawo muku rahoton cewa dai zanga-zanga ta ɓarke a jihar Kanon Dabo saboda wasu dalilai. Masu sauraro, za mu so ku gyara zama domin jin rahotannin namu wanda muke ɗauke da shi. Masu kallon mu, ga cikakken rahotannin. Wasu gagaruman 'yan daba sun tada hargitsi a filin kasuwa wato ta Idi a nan jihar Kanon Dabo wanda ake shirye-shiryen babbar sallah. Wannan ya biyo sa'o'i 48 da gwamnatin jihar Kano ta baiwa 'yan kasuwar da su tattara ina su ina su domin su tashi daga wannan filin Idi. Hukumar kula da tsare-tsare ita ce wacce ta bayar da wannan umarni na tashin 'yan kasuwar da suka jima suna neman halak a wannan guri. Ta kuma yi gargaɗi da cewa duk wanda ya biris ya kunnen ƙashi za a ɗauki mummunan mataki a kansa. Duk da wa'adin da gwamnati ta bayar na tashinsu, sun ci gaba da harkokinsu na kasuwanci a cikin filin na kasuwar Idi. Sai dai akwai alamun damuwa da fargaba da gwamnatin za ta ɗauka a fuskokin ƙananan 'yan kasuwa guda biyar da ke cikin Idin. Ɗaya daga cikin 'yan kasuwar mai suna Abdullahi Baba ya bayyana damuwarsa a cikin TV na wa'adin da gwamnati ta bayar domin tashin su, inda ya bayyana cewar an ba su wannan guri ne shekara 10 da baya su ci gaba da kasuwancinsu domin a rage satar wayoyi da ake da kuma sauran laifuffuka da ake yi. To amma kuma me ya kawo wannan? Ya kamata gwamnati ta sake tunani akan tashin mu da take ƙoƙarin yi. Babu da wata hanya da muke ƙoƙarin samun abin da za mu rufa junanmu asiri wanda za mu sa a bakin salati, yayin da aka tura jami'an tsaro da kuma 'yan karota domin su ga an yi zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a cikin wannan guri. 'Yan kasuwar da dama da suke ainihin wato IBB wayanda suke kasuwancinsu a cikin wannan guri sun rufe ainihin kasuwancinsu, sun taya ainihin abokan kasuwancinsu zanga-zangar adawa na kulle shagunansu wanda gwamnati ta yi, inda shekaru da dama da suka wuce wato masarautar Kano ta raba musu gurin bisa shawarar marigayi wato Galadiman Kano Tijjani Hashim. Masu kallo da sauraron mu, sai dai ku ci gaba da bibiyar mu a daidai kowane lokaci a cikin gidan tashar AMD TV Hausa, inda muke kawo muku labarurruka daban-daban ingantattu inda suka shahara. In wannan ne shigar ku na farko gidan wannan TV namu mai albarka, to ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa, kuma ku danna like a ƙasan bidiyon.